Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Sawun Giwa, kashi na 27 na marubuciya Aisha Abdullahi. Fitowar Dr. Kamil ya yi daidai da fitowar Indo da ke sanye da dogon hijabi har ƙasa. Kallonta ya kana ya duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Da mamaki a tare da shi ya matsa dab da ita tare da faɗin, "Auta, ina zaki?" Cikin sanyin murya da damuwa ta ce, "So nake na je gidan su Nina, rabona da ita tun ana gobe za a kwantar da Ummu a asibiti, kusan sati 3 kenan." Kai ya jinjina tare da cewa, "To me yasa baki je ta rana ba sai yanzu?" Muryar tana rawa ta ce, "Ko da na je gidan ba na samun ganinta, mamanta ko rana take yi, sannan na faɗa wa mai gadi idan ya ga za ta je makaranta ya zo ya faɗa min, shi ma still ya ce wai baya ganinta. Yaya Kamil, gaba ɗaya kaina ya ɗaure." Numfashi ya fesar kana ya ce, "Ok, yanzu idan kin je kina da tabbacin za ki ganta?" Kai ta girgiza, still muryarta a raunane ta ce, "Ban sani ba, kawai dai zan gwada ne." Tafin hannunta ya riƙe tare da cewa, "To mu je in raka ki." Kai ta gyaɗa kana suka tafi. Da ƙafa suka taka har ƙofar gidan, hannunsa na sanye cikin nata duk da bata so hakan ba. Suna zuwa ƙofar gidan ta janye hannunta daga cikin nasa tare da tsirawa ƙofar gidan idanu. Da mamaki yake kallon gidan kafin ya ce, "Nan ne gidan?" Kai ta gyaɗa, ajiyar zuciya ya sauke. Kana ya ce, "Ok, ki shiga ki fito, ina jiran ki a nan." Cikin muryar kuka ta ce, "Ina tsoron mamanta, ta ce idan ta sake ganina sai ta karya min ƙafana saboda yawon banza muke zuwa muna bin maza." Rai a ɓace ya kalle ta tare da faɗin, "Ok, tunda ta faɗa miki haka, me yasa ba za ki fita daga sabgar 'yarta ba?" Kai ta girgiza masa cikin sauri ta furta, "Ba zan iya ba Yaya Kamil, ita ce babbar ƙawata. Ita ce sirrina, ita ce aminiyata." Kamar zai ce wani abu sai kuma ya fasa tare da nuna mata ƙofar gidan alamar ta shiga. Ajiyar zuciya ta sauke tare da tura jemammen ƙyauren da aka lanƙaya, cikin sa'a ya buɗe tare da yin ƙara. A tsorace ta leƙo sauran gidan da duhu ya mamaye, babu alamar haske sai wata baƙar mage da ta zuba mata idanu. Cikin sauri ta juya tare da fita da gudu. Kallon Dr. Kamil da ya tsira mata idanu ta yi, cikin ƙasa da murya ta ce, "Yaya Kamil, babu haske fa, wata baƙar mage na gani sai kallo na take." Dariya ce ta so kama shi jin yadda ta yi maganar, amma sai ya musge tare da sanya hannunsa cikin aljihu ya ciro ƙaramar wayarsa ƙirar Nokia ya miƙa mata. Amsa ta yi tare da shiga cikin gidan da babu kowa sai iska da ke faman kaɗawa. Kai tsaye ɗakin da ke mallakin Nina da Maryam ta nufa, kana ta tura ƙofar, cikin sa'a ya buɗe. Cikin ƙasa da murya ta yi sallama tare da haske cikin ɗakin. Da sauri Nina da kanta ke duƙunƙune cikin hijabi ta ɗago. Zare ido ta yi kafin cikin tsananin tashin hankali ta durƙusa gabanta. Muryar tana rawa ta ce, "Blue Eyes, me ya sami idanunki suka kumbura suka yi ja?" Faɗawa jikinta Nina ta yi ta saki marayan kuka mai tsuma zuciya. Kasa daurewa Indu ta yi ta ma sai hawaye, da ƙyar Indu ta iya tsaida hawayen ta shiga sharewa Nina nata kafin ta ce, "Don Allah Blue Eyes, ki daure ki sanar da ni abin da ke faruwa da ke ko zan samu nutsuwa. Dubi yanda baki ɗaya kika fita hayyacinki a cikin kwanaki 21." Murmushin da ya fi kuka ciwo ta yi kana ta gyara zamanta tare da faɗin, "Inda na san cewa na yi sallama da farin ciki, farin ciki na ya zo ƙarshe, rayuwata ta gama salwanta ni da rayuwar farin ciki har abada, domin ana neman tarwatsa min rayuwata, ko da yake rayuwata ta gama tarwatsewa, me ya rage min? Duk abin da ɗiya mace mai mutunci take alfahari da shi, ni na rasa." Cikin sauri Hindu ta girgiza mata kai kana ta ce, "Kada ki ce haka, ko so kike ki yi saɓo? Don Allah ki share hawayenki.
Ki sanar da ni abin da ke damunki. Jikina na bani kina cikin damuwa. Zazzafar ajiyar zuciya ta sauke tare da riƙe hannunta, kana ta shiga zayyane mata duk abin da ya faru har zamanta a gidan su Sa Abdallah da irin taimakon da ya bata. Maganar fitarta karatu, izayar da Mamawo ke mata. Sai dai ta ɓoye mata abin da Malam Sa'idu ya mata kamar yadda Sa Abdallah ya buƙata. Ta ɗaura da cewa Baba ya hana ni fita ko da nan da ƙofar gida. Sannan sau ɗaya Mamawo ke bani abinci, sai dai Maryamu ta faki idonta ta kawo min da ta gane. Da ta gane ta bani abinci shine ta hana ta kwana a ɗakin baki ɗaya. Baba ya canza min kuma za su aura min Malam Sa'idu don har an kawo sadaki, nan da sati ɗaya za a ɗaura auren. Kallonta Hindu ke yi cike da tsananin tashin hankali yayin da hawayen tausayinta ke kwaranya daga idanunta. Cikin shashshekar kuka ta ci gaba da cewa ko da na sakan ɗaya ne Baba baya buƙatar kallona, kuma ya ƙi bani damar da zan wanke kaina. Babu abin da ya fi ɗaga min hankali kamar hana ni zuwa makaranta da ya yi. Sannan duk zuwanki ina ji, sai dai ba ni da halin fita. Hindu, ta ya kike tunanin zan yi rayuwar aure da mutumin da ya ruguza min rayuwata? Duk wani abu da ya same ni a rayuwar nan Malam Sa'idu shi ne sanadi. Cikin zub da hawaye Hindu ta ce ki yi haƙuri, tabbas kin ga jarrabawar rayuwa, amma ki kwantar da hankalinki. Zan faɗa Yaya Imran halin da kike ciki kuma na san zai fahimtar da Baba, ba zai bari a yi wannan auren ba. Murmushi Nina ta yi jin sassauci, a hankali ta ce ina so in haɗu da Yaya Imran, na yi missing ɗin shi. Ta ƙare maganar tana lumshe idanunta. Murmushi Hindu ta yi kana ta ce iye, wato wariya za ki nuna min, ni ba ki missing ɗina ba sai shi, ko dai ko dai. Ɗan hararta Nina ta yi sai kuma ta yi murmushi cike da son ta rungume ta kana ta ce ko dai me. Ai ke wata sashe ne na rayuwata, kafin zuwanki na fidda rai da sake rayuwar farin ciki, amma yanzu na ji ƙarfin gwiwa, sannan akwai wata magana mai muhimmanci da zan sanar miki. Ɗan ware idanu Nina ta yi tana mai jin tausayin aminiyarta. Tabbas ya zama dole ta faɗa wa Imran ya ɗauki mataki. Nina ta buɗe baki da niyyar magana ta fasa. Da niyyar magana ta fasa, cikin tashin hankali ta zare idanunta jin Mamawo na rabka salati. Me zan gani haka ne Saude, 'yan maɗigo a cikin gidana? Malam zo ka ga kwartaye. A tsorace Nina ta janye jikinta daga na Hindu jin furucin Mamawo, cikin tsananin tsoro take zazzare ido. Wani banzan kallo Hindu ta watsa mata cike da rashin walwala ta ce, ban fahimci me yake nufi ba malama, ƙazafi ke son yi mana? Zare idanu Mamawo ta yi cikin hargagi da tsawa ta ce, ta ɗura mata ashar, shegiya karuwa 'yar maɗigo tsinanniya, watanin mai siffar agwagi. Sai kuma ta yi saurin fashewa da kuka jin motsin Baba na ƙoƙarin shiga ta ce, watanin ni kike cewa tsohuwar banza ƙafa kamar lauje Hindatu, saboda na faɗa miki gaskiya akan abin da kuke aikata haramun ne. Shegege da ke kallon ta cike da mamakin furucinta da kuma sharrin da take ƙoƙarin yi musu. Nina kuwa lumshe idanunta ta yi cikin sallamawa rayuwar farin ciki ta rintsa idanunta. Cikin tsananin fushi Baba ya kalli inda hannunsa riƙe da injin bel da ya saba dukan Nina da shi. A fusace ya buɗe baki tare da faɗin fito ki bar min gida lalatacciya. Daga yau na yanke duk wata alaƙa da ke tsakaninki da Nina. Ashe dama lalatar da kuke aikata kenan ya sa koyaushe kuke na niƙe da juna. Yau kam na sake tabbatar da abin da Saude yake faɗa min a kan Nina. Babu yanda za a yi kina yarinyar kirki ki fito a daren nan, wato da Nana ta fita shine kika biyo sawunta ko? Cikin raunin murya Hindu ta buɗe baki da niyyar magana, a fusace dakatar da ita tare da faɗin fito ki fice min a gida kafin na lahanta ki, lalatacciyar yarinya, ba don kin ci darajar yayanki ba da sai na miki shegen duka.
Cikin tsananin mamakin sauyin Baba, Inda ta miƙe tare da ficewa da gudu tana wani irin kuka mai gunji. Karo suka buga da Dr. Kamil da ke niyyar shiga jin hayaniya. Riƙe ta yi a jikinsa tare da cewa, "Me ya faru, auta? Ya na ganki a razana, me suka yi miki?" Kasa ba shi amsa ta yi sai hawaye da ke kwaranya daga idanunta yayin da baki ɗaya ilahirin jikinta ke rawa. Da ƙyar Dr. Kamil ya iya rarrashinta tare da janta ta wuce gida. Tana shiga bedroom ɗinta ta faɗa kan gado tare da fashewa da wani irin kuka mai gunji. Ba wai ƙazafin da Mamawo ta yi musu ba ne ya sa ta kuka, a'a, tunanin halin da Nina za ta kasance ne yake sa ta kuka. A ɓangaren Nina kuwa, Indu na fita Baba ya ɗaga injin bel ɗin hannunsa ya riƙa dukanta da shi. Dukan kawai yake ba tare da ya san inda yake zubawa ba. Kana yana cewa, "Allah wadaranki Nina da haihuwarki, gwara ɓarinki lalatacciya, Allah ya sa ki mutu in huta, Allah ya haɗa ki da masifa da bala'in da zai lalata miki rayuwa." Wani irin kuka mai gunji Nina ke yi, sam ba zafin dukan ba ne yake sa ta kuma kamar zafin kalamansa ya fi dukan da yake mata raɗaɗi. Maryam da ihun Nina ya tada ta da gudu ta fito tare da durƙusa a kan gwiwoyinta, cikin raunin murya ta ce, "Don Allah Baba, ka ƙyale ta, kada ka yi mata lahani. Me yasa kuke azabtar da rayuwarta ne? Mu fa 'ya'yanku ne kuma amanarku. Me yasa kuke son wofantar da amanar da Allah ya ba ku har kana yi mana baki?" Wurgi da bulalar kana ya ce, "Allah ya wadaranki Nina. Wallahi na tsane ki, gwara ɓarinki da haihuwarki. Na yi da na sanin kasancewarki ‘yata, na yi da na sani da na bari ki mutu a wulaƙance, karnuka su cinye gawarki." Ya kalli Maryam da ke kuka tamkar ranta zai fita kana ya ce, "Maryamu, kada ki sake alaƙanta kanki da wannan ballagazar domin ke mai daraja ce." Cikin rauni Nina ta ɗago rinannun idanunta da suka kumbura ta kalle shi, zuciyarta kamar zai fashe. Kana ta ce, "Don Allah Baba, duk hukuncin da za ka min ka yi min, amma kada ka yi min mugun baki. Mummunan furucinka a gare ni masifa ce." Harbi ya kai mata da ƙafa kana ya ce, "Don ubanki gobe gobe zan aurar da ke, na fasa bari satin, sam ba zan bari ki ja min abin kunya ba, gwara na sadakar da ke." Ya yi da maganar tare da ficewa yayin da Mamawo ta bi bayan ranta fes, burinta zai cika. A daren Baba ya kira Malam Sa'idu ya sanar masa ya ba shi Nina kuma ya kwana da sanin gobe da safe za a ɗaura aure. Yanda Nina ta ga dare haka kuwa ta ga rana, idanunta sun kumbura sun yi luhu-luhu da su yayin da fuskarta ta yi fayau, ramar da ya sake fitowa. A firgice ta ɗago kanta jin saukar abu da kallo ta bi ta cikin tsawa Mamawo ta ce, "Don ubanki ki daina kallona da wannan munafukan idanuwan naki masu kama da mayyar kuliya. Maza ki buɗe ki duba, kayan aurenki ne a ciki." Kasa furta komai ta haka zalika ta kasa janye idanunta daga kan Mamawo. A fusace Mamawo ta sa ƙafa ta hamɓare ta, kana ta ce, "Da za ki kafe ni da munafukan idanuwanki, shin darajarki ya kai samun waɗannan ɗin ne? Ba don zuciyar musulunci da tausayawa ba, maza ki buɗe su." Shiru Nina ta yi tare da sanya hannu ta janyo bakon da ta buɗe. Turmin atamfa ne guda biyu roba, sai shadda ishirinka maraya guda ɗaya da hijabi ɗaya, gyale ɗaya, sai fan guda biyu, bireziya biyu, waya ɗaya, sarƙa ɗaya da kuma takalmin roba biyu. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata. Cikin dasasshiyar muryarta ta ce, "Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Tsaki ta tare da ficewa. Ganin fitar ta ya sa Maryam da ke rakuɓe ta yi saurin shigowa ɗakin da sauri ta ɗauko leda tare da buɗe Ghana must go. Nina ta zuba mata kayanta a ciki. Ƙasa da murya ta ce, "Sista Nina, ki fito ki gudu kawai, kada ki bari a lalata miki rayuwa. Ga wannan kuɗin 1,000 ne, ba yawa, ki riƙe hannunki. Ki riƙe hannunki, lokacin da Baba ya sauko sai ki dawo." Kallon Maryam ta yi da rinannun idanuwanta ta ce, "Ina zan je Sista Maryama? Ba ni da wani gun da zan je da ya wuce wannan gidan. Allah ne gatana, Baba shi ne gatana. Ban san su waye dangin mahaifiyata ba, Bari in je wajensu. Haka zalika ban san su waye dangin mahaifinmu ba, bare su kawo min ɗauki. Zan zauna in rungumi ƙaddara a yadda ta zo min. Kai Maryam ta girgiza kana ta ce, "No Sister Nina, kada ki ce haka, ki shirya ki tafi ko da gidan ɗaya daga cikin ƙawayenki ne, kada ki bari a ɗaura wannan auren domin mama so suke su ruguza miki rayuwa, ni kam ba zan iya jura haka ba. Wani bahagon mari Maryam ta ji a gadon bayanta wanda ya sa ta dungurawa ƙasa a ruɗe ta ɗago kanta. Cikin fushi Malam Sa'idu ya nuna mata hanya tare da cewa, "Fita baƙar munafuka, ko mutuwa ta sai an ɗaura aurena da gawar, babu wanda ya isa ya hana ni cikon burina, shegiya da baƙar fuska kamar ta kare." Miƙewa Maryam ta yi ta ficewa zuciyarta tamkar ya fashe. Nina kuwa cikin sauri ta rintsa idanunta domin tamkar dodo haka take kallonsa, ba ta ƙaunar ganin fuskarsa. Lokaci ɗaya jikinta ya shiga rawa. Kallonta ya tare da faɗin, "Ke kuma na dawo gare ki, ki sani ba na son ki, ba na ƙaunar ki, asali ma babu wacce na tsana duk duniya sama da ke. Zan aure ki ne saboda gyara duniyata, domin taurarin ki sun kasance masu ƙarfi da haske. Ina auren ki za su haskaka min nawa tare da disashar da naki." Ya yi da maganar tare da ficewa. Lumshe idanu tai kafin ta buɗe su. Ta kalli agogon da ke manne a jikin bango wanda duk ya ɓaɓure, wanda kuma ke nuni da saura minti 15 a ɗaura musu aure da Malam Sa'idu. Cikin gajiyawa da rayuwar ta ɗaga hannunta sama cikin matsanancin kuka da ƙuncin zuciya ta ce, "Ya Allah, ka ɗauki rayuwata in huta, gwara mun mutuwa da wannan baƙar rayuwar." A can masarautar Sarki Aliyu Ahmad Zaman kuwa, Gimbiya Fa'iza ce tsaye a jikin windon bedroom ɗinta, ta tsira wa farfajiyar gidan ido. Tana kallon yadda tarin matan gari da maza ke tsaye sun yi layi saboda aƙalla sun fi 1000, yayin da aka ƙawata cikin gidan da wasu irin jeren balloons sky blue da fari masu masifar kyau. Baki ɗaya cikin gidan ciki ne da tarin mutane kala daban-daban. Yatsanta manuniya take ɗan bubbugawa a cikin gilas ɗin. Kallo ɗaya za ka yi wa fuskarta ka hango tsantsan ɓacin rai da tarin damuwa. Wayarta da ke riƙe a hannun hagu ne ya hau ruri cikin fesar da numfashi ta ɗaga, ganin sunan Hajiya Hassana na yawo a sikirin ɗin ya sa ta yi picking, kana cikin sanyi ta yi sallama. Daga ɗaya ɓangaren Hajiya Hassana cike da kulawa ta ce, "Faiza, me ke faruwa? Kwana biyu ina kiran wayarki baya shiga. Tun da muka yi waya akan cewa za ku je wajen boka Linƙin Ƙiyasul Kufur." Zazzafan ajiyar zuciya mai gauraye da ƙuna zuciya Gimbiya Fa'iza ta saki tare da cewa, "Hassana, na rasa ya zan yi da Mira. Duk wani abu da zai kawo min ci gaba ya zama silar farin ciki na sai Mira ta ruguza min muddin ya shafi Abdallah. Cikin rashin fahimta Hajiya Hassana ta ce, "Ikon Allah, in ce ko wani abin ta sake yi?" Cikin tafarfasar zuciya Gimbiya Fa'iza ta kwashe duk yadda suka yi a wajen boka ta faɗa mata, ta ɗaura da cewa, "A yanzu maganar da nake miki boka ya yi fushi da ni, ya ce kada mu sake taka inda yake muddin muna so mu tsira da ranmu da kuma lafiyarmu, saboda baƙin mugunta irin na Mira ta raba ni da shi. Yanzu ina kike tunanin za mu sake samun boka mai aiki kamar wannan?" Cikin takaici Hajiya Hassana ta ce, "Ke wannan yarinya akwai shashasha, wallahi baki ɗaya halinsa ɗaya da Fati, babu abin da suka iya sai wauta da shashanci. Ai ita ta yi wa kanta, don haka kada ki damu, akwai wani sabon boka da ya fito a Dutsen Kura, aikinsa kamar yankan wuƙa." Cikin sauke ajiyar zuciya da ta jin sassauci Gimbiya Fa'iza ta ce, "To shi kenan." Hira suka ci gaba da yi, kana daga bisani suka yi sallama. Gimbiya Fa'iza kuwa tsayuwa ta ci gaba da yi a wajen, tana ayyanawa a ranta ko da wani abu za ta sake yi ba za ta sake sanarwa Mira ba, ba tare saboda kar ta ɓata mata bajet. A ɗan razana ta juya bayan ta jin an dafa kafaɗarta da sauri.
Ta saki wani gwauron numfashi ganin Mira, sai ta tamke fuska tare da ture hannunta, muryarta cike da rauni da kuma ƙunci ta ce, "Shi me yake so a gare ni Mira, bayan kin cuci rayuwata, kin tarwatsa min duk wani shiri na?" Madaidaita fuska Mira ta yi tare da faɗin, "Haba Anty Fa'i, wani irin cuta kuma? Ko da zan cuci kowa a duniya ba zan cuce ki ba." A lalace Gimbiya Fa'iza ta kalle ta, ji take tamkar ta shaƙe wuyanta, ba don nisan kwana da tsawon rai ba, da tuni sun mutu a wajen Boka Linƙin Ƙiyasul Kufur, domin sai da suka yi kwana 2 kafin suka koma cikin hayyacinsu, hakan ma sai da aka haɗa da roƙon Allah da addu'o'i. Ta haɗiye wani abu mai masifar ɗaci kana ta ce, "Ba yau kika fara cutata ba, a duk sanda zan shirya wani abu a kan Abdallah sai kin ruguza min komai bayan asarar maƙudan kuɗin da kike yi min. Wannan karon har rayuwata ma neman halaka min shi kika kusa yi." Jingina da jikin windo Mira ta yi tare da sassauta murya kana ta ce, "Anty Fa'i, ki yi haƙuri, ni fa ba da wani nufi ne ba, na yi haka ne domin ceto rayuwar Abdallah. Ba zan iya jure ganinsa cikin mawuyacin hali ba, bare kuma hauka kina ganin shegen mutumin nan da babu Allah a ransa, wai so yake ya kwanta da ni." Kallonta kawai Gimbiya Fa'iza ke yi tana jin takaici a ranta, cikin rashin walwala ta ci gaba da cewa, "Sannan kuma ainihin abin da ya kai mu ba shi kika faɗa ba, kada fa ki manta mun je ne domin a sanya masa tsanar wannan yarinyar a ransa, sannan a sanya masa soyayya ta, amma sai kika ƙi faɗa, kawai kika faɗi son ranki." Hannu ta ɗaga mata a fusace ta ce, "Dakata Mira, kada ki sake fusata min zuciya da waɗannan kalaman naki marasa tushe da ma'ana. Kin san maƙudan kuɗin da na kashe domin wannan aikin, amma cikin ƙanƙanin lokaci kika lalata komai da wannan banzar ƙwaƙwalwar taki." Baki ta taɓe tare da ɗage kafaɗarta kana ta ce, "Oho dai, kuma ai asarar kuɗin ma ba ke kaɗai kika yi ba, har da ni." Cikin tsuke fuska Gimbiya Fa'iza ta ce, "O haka kika ce kenan, to shi kenan, tunda haka ne wayonki da dabararki sai ya cire masa yarinyar a ransa." Cikin rashin damuwa ta ce, "Wannan ba matsala ba ne, sannan ina da 'yan daban da zan sanya su nemo min wannan tsinanniyar yarinyar a ko'ina take, domin ba ni da abokiyar ƙiyayya sama da ita." Ta cize leɓɓanta tare da ci gaba da cewa, "Na sanya neman ta a duk inda take a faɗin garin nan, idan har wani kuskure ya ɗebe ta ta shigo wannan gidan sai na illata mata rayuwarta, sai ta yi da na sanin haihuwarta da aka yi ta zo doron duniya." Dogon tsaki Gimbiya Fa'iza ta ja cike da takaici ta ce, "Na daɗe ban ga ballagaza shashasha irin ki ba, kina cusa kai babu kwarjini, duk wannan haukan da kike yi bai ma san kina yi ba, har za ki nutsu ki nutsu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin samun abin da muke muradi a kansa." Ganin yadda jikin Mira ya yi sanyi ya sa ta saki murmushin samun nasara kana ta ci gaba da cewa, "Kin ga idan har hakan ya kasance shi kenan burinmu zai ki cika, za ki mallaki Abdallah a matsayin miji, ni kuma zan samu kujera domin na zamo sarauniyar gobe. Ki yi tunani a kan maganata." Ƙugunta ta riƙe tare da faɗin, "Shi kenan, zan yi tunani a kai, amma duk wani abu da za a yi kada ki yi yunƙurin cutar da rayuwar Abdallah, domin aikata hakan zai sa na fallasa sirrinki sannan na tarwatsa dukkan shirinki." Dariya Gimbiya Fa'iza ta sanya tare da faɗin, "Ba ki da matsala, bari na je na shirya kada a fara ba mu isa wajen ba." Har ta kai bakin ƙofa ta juya tare da kallon Mira da ta faɗa duniyar tunani kana ta ce, "Ki taka tsantsan da Gimbiya Aisha, domin kin san ba ta da mutunci ko kaɗan, za ta iya kunyata ki a cikin taron mutane, so duk wani abu da kika san zai haɗa ki da ita ki kiyaye." Kai ta gyaɗa kana ita kuma ta fice. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah.